Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a Mrs. J Moon Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yi sauraro lafiya. Ke ce kika kore su mama, domin huɗubar da kika yi wa ya Jamil yau ya aiwatar da shi, amma Allah ya kare ta, bai sami nasarar aikata hakan ba. Wani zancen banza kike yi haka, Nafisa? Mama kenan, kina abu kamar baki san komai ba. To gara ma ki saduda ki nemi gafarar su tun kafin nadama ta zo miki lokacin sun miki nisa. Mari ta fallawa Nafisa cike da fushi take cewa, haka kawai zaki ƙulla min sharri? To wallahi zan nuna miki ni ba sakariyar uwa bace da ɗiyoyin cikinta ke iya faɗa mata duk zancen da ya zo musu. Wani kallo mai ɗauke da tsana Abu Sufyan ke binta da shi, ya buɗe baki a hankali ya ce, Mama, na gode da sakamakon da kuka yi min, sannan na gode da matsugunin da mai gidanki ya bani, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga saƙo nan Nafisa, in ya dawo ki sanar masa mun gode kuma ba za mu manta da karamcinsa gare mu ba. Wannan key ɗin mashin ɗina ne, na ba shi kyauta, haka ina bin abokina Salis 7,000, Adam 3,000 da ɗari, Adam 3,500 ya amsa, na bar masa halak malak don abin da ya yi mana ba mu isa mu biya shi ba. Yana kaiwa nan ya wuce hanyar ficewa gidan. Maryamu ta ce, Hamma, kayanka fa, mu tafi kawai don ba zan iya shirya su ba. Wallahi ba za a bar masa ba, sai na kwaso su in ya so a sadakarwa almajirai da dai ɗan asaran can ya mora. Kafin ya yi yunƙurin magana ta saki kayan hannunta ta shige ɗakin, ba ta ko jin tsoron sake yin karo da Jamil. Kwance ta hango shi saman katifa, ya ba wa ƙofa baya, cikin azama ta soma haɗa kayan tana satan kallonsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala haɗa sabbin kayansa da takalmansa. Da hannu biyu ta ɗaga bag ɗin ta fito da shi. Har lokacin Abu Sufyan da Nafisa na tsaye inda ta bar su dab da fita zaure. Mama kuwa tana cikin gida sai faɗa take yi wanda ba mai gane abin da take cewa. A bakin ƙofar gida suka sami Napep wanda zai kai su bakin titi. Har sun soma tafiya ihun da mama ta fito tana yi ya sa Abu Sufyan tsaida mai Napep ɗin ya fito. Maryamu ta biyo bayansa. Kwalarsa ta ci tana faɗin, jama'a ya kashe min ɗa, shi ne zai gudu, to wallahi baka isa ba, kai ma sai na kashe ka. Kanta babu ɗankwali bare hijab, hasali ma ɗaurin ƙirji ne ke gare ta. Kafin ka ce kwabo mutane sun cika wurin. Jijjiga Abu Sufyan take yi da iyakacin ƙarfinta tana kuma maimaita kalmanta. Shi kam idanunsa ya kulle, ji yake zuciyarsa tamkar za ta faso ƙirjinsa. Maryama ce ta kama hannun mama cikin kuka take cewa, Hamma ba zai iya kashe mutum ba sai dai in lokacinsa ne ya yi. Hankaɗa ta ta yi, ta yi ko baya za ta faɗi. A hanzarce Abu Sufyan ya tura mama ya taro Maryamu zuwa jikinsa. Mama, bai mutu ba, yana motsi, ki zo mu kai shi asibiti, Nafisa ta ce da ita cikin kuka, cikin kukan takaicin ganin mahaifiyarta kusan tsirara gaban dubban jama'a. A guje ta kwasa ta koma gida, mutane na ta alawadai da halinta na rashin natsuwa, wasu sai haƙuri suke bawa Abu Sufyan, shi dai gyaɗa kai yake yi, har gyaɗa kai yake ta yi don ya kasa cewa komi. Yau ga Malam Tukur nan ma tafe, cewar abokinsa Malam Lawal. Tabbas baba ne tafe cikin sauri kamar zai kifa, yana isowa wurin bai jira komai ba ya ɗaga hannu ya kifa wa Abu Sufyan mari tare da hankaɗa shi, kansa ya bugu da jikin Napep. Ashe kai butulu ne mai mance alkhairi? Abu Sufyan, ka shayar da ni madarar mamaki, a ce da hannunka ka naƙasa min ɗa. Kai, duniya abun tsoro ne, mutum abin tsoro, daga taimako sai ya zamo sharri. To wallahi baka isa ba, ka tafi ka bar ni da kisan kuɗin magani. Maza taho mu je asibiti ka biya komi sannan ka wuce. Baba ya yi magana sakamakon wani munafiki da ya ruga a guje zuwa ya sanar mishi. Akan hanya suka haɗu yake fesa mishi cewa Abu Sufyan ya naƙasa mishi ɗan ɗa zai gudu. San Allah kenan, ba zan biya ko sisi na ba akan yaron ka mara amana. Abu Sufyan, ashe baka da kunya? Ni da na yi maka rana Na baka matsuguni, amma kake duban tsabar idanuna cikin bainar jama'a kake kiran jini na mara amana. Ka yi haƙuri Baba, amma Jamil ya ci amana ta kuma na bar shi da Allah. Dama Ummi ta sanar min duk wanda ya fiye nunan ƙauna to na yi taka tsantsan da shi, don wata rana shi ne zai cutar da ni ko ba da hanya. Me ya yi maka da zafi haka, Abu Sufyan? Abokin Baba ya yi masa tambayan. Kama shi na yi saman matana yana ƙoƙarin keta mata haddi. Ta ya ba zan lakaɗa masa dukan kawo wuƙa ba? Salati wurin ya ɗauka cike da mamaki. A da gaskiyanka Abu Sufyan, don wallahi in ni ne sai na miƙa sa barzahu zan saurara masa. Wani ɗan daba da ke sai da nama a wurin ya ce hakan. Cike da kunya Baba ya dafa shoulder ɗin Abu Sufyan. Don Allah ka yi haƙuri ɗana, rashin sani ne. Sannan ina son sanin matarka da Jamil ya so ɓatawa. Maryamu ya nuno, ita ce matata kuma halalina wanda na aure ta tun tana 'yar shekaru 7 a duniya. Wani salati wurin ya kuma ɗauka, idanu mutane duk yayo kan Maryama wacce jikinta ke rawa jin kalmar Abu Sufyan. Cikin Napep ɗin ya tura ta, shi ma ya shiga ya leƙo. Baba, saƙonka na wurin Nafisa. Allah ya sada mu da alkhairi. Mun gode sosai jama'an Annabi, kuma Allah sada mu da alkhairi. Na yafe wa kowa, mu ma ku yafe mana, sai wata rana. Baka yi mana komai ba Abu Sufyan. Allah ya kai ku lafiya, ya tsare ku da mugun ji da mugun gani. Abinda mutanen ke ta maimaitawa kenan har Napep ɗinsu ya yi nisa, suna jiyo amsa kowan maganar mutanen. Hamma, me ka ce? Wai ni matarka ce? Me hakan ke nufi? Shut up! I don't want any noise. Matsa jikinta ta yi gefe ta soma zubar hawaye domin ta tsani faɗa, musamman tsawa. Suna isa bakin titi, daidai motar da ta fito daga Zaria za ta shiga Kano ta tsaya sauke fasinja. Cikin sa'a mutum biyu suka sauko cikin motar, su Abu Sufyan suka maye gurbin su. Motar ta ɗaga, bakin Abu Sufyan ɗauke da sunan Allah ya Alimu. Cikin mutuwar jiki Baba ya nufo gida, zuciyarsa kamar wuta sakamakon maganganun da jama'a ke yi akan Jamil mara daɗi. Ya sha zagi kam har ya wuce ƙima. Mama ya samu zaune saman kujera tana gasa masa jiki. Kallo ɗaya ya yi masa ya kau da kai saboda mugun kumburin da fuskarsa ta yi. Duk da haushin Jamil da yake ji, bai hana mashi jin tausayinsa ba. Ka jawo mana masifa, muna zaman zamanmu gashi nan ka ɓata wa kanka suna, mu ma ka zubar mana da mutunci. Wai kamar ka har ka san daɗin mace? Kai duniya ina za ki da mu? Ka san kana buƙatar mace ka ƙi sanar mana, da sai mu kare mu abin da ke gare mu mu yi maka aure da dai wannan abin kunyan da ka aikata na cin mutuncin matar aure. Baba, waye matar auren? Maryama ce Nafisa, yanzu haka Abu Sufyan ya sanar mun gaban dubban jama'a, kuma na aminta da zancensa saboda shaƙuwarsu da juna ya wuce na yaya da ƙanwa. Magana ne kawai ban yi ba, amma na sha ƙissima yanayinsu a raina. Ikon Allah sai ji da gani, Nafisa ta ce cike da mamaki. Hatta Mama da Jamil lamarin ya ba su mamaki. Shege, shi yasa ya yi min dukan dab da zuwa barzahu, ya san kayansa ne, mugun banza kawai. Ni ban kai ga ɗan ɗanawa ba, amma ya bar ni da wawulan baki. Kai wallahi ban yafe ba, sai Allah ya bi min hakkina. Jamil ya ambata cikin ransa. Ka kwantar da hankalinka, za ka warke, domin mashin ɗin da ya ba mu malam za a saida a gyaro maka haƙora. Maganar Mama ya katse shi. A'a wallahi ba mai saida mashin akan abin da shi ne ya jawo wa kansa, domin kam mashin Baba zai mori kayansa don ya huta da zuwa gidan gona a ƙasa. In kuma yana aikin kwana ya huta neman ɗan kabu-kabu cikin dare suna yi masa wulaƙanci, tunda gashi da nasa yanzu. Zagi Mama ta zunduma wa Nafisa tare da kawo mata duka. Ta yi sauran matsawa wurin Baba tana sanar da shi kyaututtukan da Abu Sufyan ya bashi. Allah ya yi wa yaron nan albarka, ya haska rayuwar shi, ya bashi zaman lafiya da matarsa, ya kare shi daga dukkan abin ƙi.
Ya wadata shi da zuri'a ɗayyiba. Amin ya rabbi baba. Nafisa ta amsa yayin da Jamil yake hararanta da fuskansa mai kama da an hura fanke. Dariya ta ƙyalƙyale da shi, mama ta wurgo ta da murfin kwano, ƙirs ya rage bai same ta a kai ba. Me haka kike yi, Hinde? Ke dai har yanzu baki hankali ba. Baki hankali ba, ko da yake wacce ta taɓa ciwon hauka sai haƙuri kam. Malam me? Kin ga ba tashin hankali na nema ba. Wanda nake ciki ma ya ishe ni, don haka yanzu zan tafi neman su Salis, wataƙila a samu wani abun da za a kai shi asibiti. Malam, ga mashin ka siyar kawai a yi masa maganin, musamman haƙoransa da suka fice. Babu zancen sai da mashin, Hinde, kuma kada na kuma jin zancen sai da ita ya sake fitowa a bakin ki tam. Da haka ya fice a fusace. Nafisa ta kuma kwashewa da dariya, sai kuma ta fashe da kuka har da hawaye. Ko da mama ta tambaye ta dalilin kukan, sai cewa ta yi, "Maryama nake tunawa, yanzu miyar mu zai koma ba kifi ko nama, babu shan tea da tsiren dare, babu kayan kwalliya. Kai wallahi mama, ni kawai kika yi wa baƙin ciki." Baki buɗe mama ke kallonta, ita kam sai sharɓan kukanta take yi. Jamil ne ya fashe da dariya, fuskansa tamkar horo. A tsorace suka soma dubansa. Ganin mama na shirin gudu, Nafisa ta kwanta a ƙasa tana kwasan dariya har da riƙe ciki. Jamil ya yi ta antayo mata zagi. Wannan kenan. Su Mairama sun isa birnin Kano lafiya lau, inda suka sauka a wurin da ɗaukakin mutanen motar suka firfito, wato bakin kasuwa Kwari, sabida mutanen ciki duk sayayya suka zo yi. Cikin raba idanu Maryamu ta ce, "Hamma, ai nan muka taɓa zuwa shekarun baya ko?" I, ya amsa mata a taƙaice, domin har yanzu zuciyarsa bai yi sanyi ba, barin ma in ya hasko Jamil kwance samanta sai ya ji kamar ya rufe ta da duka. Wani mai napep ya samu ya ce ya kai shi hotel mafi kusa. Hamma, hotel kuma? Harara ya cilla mata, ta tura baki, ya fisga hannunta ya tura cikin napep. Da hotel ai dama gidan su Laila muka je. Maryama, Allah na sake jin bakinki sai na baki mamaki, tunda ke san baki san inda ke yi miki ciwo ba. An nemi illata rayuwarki a gari, amma har yanzu kina kulafucinsa. Ga magana a bakinta, amma yadda ya haɗe fuska da kuma warning ɗin da ya yi mata ya sa ta yi shiru. Amma ta san mutanen Kura mutane ne masu karamci, don sun nuna masu hakan ta fannoni mabambanta. Duk abin da ya kamata ya yi ya kammala, aka ba shi key. Cikin ma'aikatan hotel ɗin wani ya yi masa jagora zuwa room nasu. Wanka ya canja kaya zuwa ƙanana, ya kwanta saman cushion da ke ɗakin. Ba komai yake tunowa ba sai rayuwarsa tun daga barowarsa gida zuwa yanzu. Kewar Ummi da Baffa ya bijiro masa, ga kuma rigimar Maryama. Hawaye masu ɗumi suka ziraro masa ta gefen ido, bai damu da ya goge su ba, ya dafa ƙirjinsa da ke yi masa zafi. Shashshekan kukan Maryama ya dawo da shi duniyar da ya afka. Tashi zaune ya tsira mata idanu. Ɗaure take da towel wanda ko laps nata bai rufe ba. Ta tura gefe ɗaya tana kuka wanda sautinsa ke fita a hankali. "Zo nan ƙanwata," ya ce da ita cikin sanyi. Tasowa ta ita iso gabansa ta zauna, ta soke kanta tsakanin cinyoyinta. Ɗago fuskanta ya yi, idanunta kulle, kallonta yake yi tamkar yau ya soma ganinta. "Hamma, mu bar wurin nan, an ce 'yan iska ke zuwa." Ta yi magana duk idanunta a kulle. "Za mu bari Maryama, amma sai kin daina kuka kuma kin sanar min da damuwarki." "Zan bari Hamma, kuma ni kewar Baffa ne ke damuna." "Da me kuma?" "Babu. Kada ki ɓoye wa mijinki komai ƙanwata, domin shi mai share miki hawaye ne, ko da kuwa nasa za su zubo." Buɗe idanu ta yi ta sauke cikin nasa. "Hamma, da gaske kai mijina ne?" I. Ɗan ja baya ta yi tana girgiza kai. "Maryama, Abu Sufyan mai gaskiya ne, ba zai taɓa cutar da ke ba. Ko me ya sanar da ke nan gaba, to ki aminta da shi domin ni ne shaidarsa." Cikin sassarfa ta taho ta faɗa ƙirjinsa tare da sakin kuka mai sauti. Rungume ta yi, hawaye na zubo masa, domin shi ma ya tuno lokacin da Baffa ke yi mata kalaman. Lamarin auren Baffa ke yi maki tambihi a kai a wancan lokacin. Nufinsa in lokacin da na ɗiba zan sanar miki yayi, to ki amince don shi ne shaidata. "Na amince Hamma, wallahi na yarda kai mijina ne, kuma ko me Ka nema a gare ni zan yi maka, domin ka cancanci hakan ta kowane fanni. Ina son ka, Hamma Abu Sufyan, har cikin ruhina, bana fatan rabuwa da kai har ƙarshen rayuwata. Kai ne inuwata mai kore min dukkan zafin rana, ruwan shana mai kore min ƙishi, nagartacce mai kare min martabata tun ban san kaina ba. Ina son ka, Hammana, son da ban san ya yake ba balle na misalta maka shi. Tsantsan ya rungume ta, ji yake tamkar ya buɗe zuciyarsa ya jefa ta ciki saboda farin cikin da kalamanta ya jefa shi. Duk kewar da ke ciki neman sa yayi ya rasa. Haƙiƙa ta yi masa bazata, bai taɓa kawowa za ta amshe shi cikin sauƙi haka. Kunninta ya laluba ya raɗa mata, "Mu yi nafilar godiya ga Allah, ƙanwata." Nodding head nata ta yi, ya ɗaga ta zuwa tsaye, duk tana rungume a jikinsa. A haka suka kai bakin toilet. "Shiga ki ɗauro mu so mu gabatar da sallar la'asar tukunna tunda lokaci ya yi." "Hamma, ina jin yunwa kuma." Cikin shagwaɓa ta yi maganar tare da ɗan buga ƙafa, hannayenta na taɓa chest nasa. "Maryama Daru, kin san Allah za ki ɓaro aiki fa tam." Cikin kunninta ya kuma raɗa mata hakan. Janye jikinta ta yi kanta a ƙasa saboda wani kunyarsa ne ya dirar mata tunda ya ambata mata shi ɗin mijinta ne. Toilet ta shige, ya cije lips cike da jin kasala, ya isa wurin telefon da ke ɗakin don sanarwa ma'aikata a kawo masu abinci. Alhamdulillah, a nan za mu dakata.